أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu za ku saurari wannan karatu daga bakin Sheikh Malam Abba. A yi sauraro lafiya.
Samun kaga an yi akwai mutumin da azumin nan ya kama duk ɗan Nijeriya zai ba kowa abincin shekara, ba ma na wata ake magana ba. Da masu gudun da talaka duk zai yi haka, kuma in yayi ma bai san yayi ba. Amma kaga ai ba su yi ba, sai dai alfahari idan da za a yi wani abu ko za a koma a jiya wani abu da ba daidai ba, shi kenan a nan sai a fito da kuɗin a yi ta bayarwa, a yi ta bayarwa. Amma yanzu a halin da ake ciki ga lokacin sadaka malam, an killace mutanen Kano ɗin nan malam, inda yanzu ka zo da tirela 2000 ka ce duk mutumin da baya yawo ga shinkafa buhu ɗaya ka bayar a babban birnin na Kano, wani zai mutu inda ya ci wannan ka gani Allah zai barka? Babu, sai dai a mutu ba mai bayarwa. To kai kuma da kaga Allah bai baka ba, ka daina mimmiƙe idanu kana ganin abin da aka ba su, ka ƙyale. Ba an ba su ne dan alkhairi ba ne, an ba su ne dan istidraji. Shine Allah ya ce wala tamuddanna aynaka ila ma matana bi azwajin minhum wala tahzan alaihi. Ka daina taban zuciya gare su illa yu'minu in ba su yi imani ba. Wa ka bil janahaka
وكفر جناك للمؤمنين.
Wa ka bai ka dinga kan kada fuka-fukin ka ga mu'mina ya manzon Allah. Annaba yake magana da shi a nan. Eh, dama mai tawari'un ne. Allah ya ce duk da kana ya Rasulullahi ka ƙara. Eh, an umarci annabi da tawari'u, to kaga wanda ba annabi ba kenan shi ya dace ma da ya tawari'u. Duk lokacin da ka tada mu'mine ka ga darajar su. Muna zaune muna karatun nan da kai, Allah ya sa ko mai kuɗi ne ka zo a mota kaga ana yi, sai ka zo ka gaida mu, sannun ku sannun ku. Ba dan mu ba, saboda littafin a ga darajar Qur'ani. Ka ko mai ficewa ka ga ana karatun ka zo fat fat da takalmi, ba za a ji me yake ba, sai ka cire takalminka. In ka fice inda yake kuma sai ka sa kayan ka saboda darajar da Qur'ani. Idan kana zuwa da wani babar ko hankalin mutane zai taya kaga lalle karatu ake, to sai ka kashe. Kana ja kana ja, an ka fice kuma sannan kuma ana sannan ku ana ba albarka, kuma sai ka fice inda wani abu ka ba su. An babu dai ka kalli darajar Qur'ani a ga dai ka girmama Alqur'ani. Idan da keken ka ne nan me ake aka ce darasu ake yi ko kuma Qur'ani ake wa'azi ake haka ne, to sai ka sauka a keken ka. Kana ja kana ja, an ka zo ka durƙusa kai gaisuwa, to shikenan Allah ya ba mu albarkacin Qur'ani. To sai ka fice. To wannan shine waƙa fi janaka lil mu'minina. Duk inda ka tarar ana abu na Allah, zikiri ne, a sallah ake yi, karatun Qur'ani ake, in dai bayan Allah sun taru ana ambaton Allah, to in ka je gurin dai ka nuna tawari'unka. Eh, a dalilin wannan tawari'un sai Allah ya baka abin da baka tsammani. Eh, ina fata kun fahimta.
وقل إني أنا النذير المبين.
Wa qul ya musu inni ana cewa ni nazir mai gargaɗi ne. Muna azabin lahi an yanzu alaikum, kada azaba ya sauka gare ku, mubinin ai bayyana al-inzari, ina bayyana gargaɗi gare ku. Ya aka yi?
كما أنزلنا على المقتسمين.
Kama anzalna al'azabu, kamar yadda muka sauka da azaba alal muqtasimina, ga wanda suke muqtasimina, yahudu da nasara su ake nufi da muqtasimina, masu rabe rabe, wannan ya raba, wannan ma ya raba, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to yahudu da nasara kenan. Ya yi su ida ta samu kitabahum, sun rarraba littafinsu, fa amanu bi bariha allazi kana wafaqa hawahu, wanda ya dace da son zuciyarsa sun yi imani, wa kafaru bi ba'al allazi kana, wanda ya saba musu sun kafirce. To yine muqtasimina, abin da ya zo daidai da ra'ayinsa sun bi, abin da ya saba ra'ayinsa sun bari. To Allah ya ce kamar yadda muka sauke musu azaba.
الذين جعلوا القرآن عرين.
Allazina su ne wayanda ja'alul qur'ana, suka sanya alqur'ani kitabuhum manzil alaihi. Ja'alul qur'ana a nan ba alqur'ani ake nufi ba, littafin da aka sauke musu irina ajza'a, yanki yanki, har su amanu bi ba'al wa kafaru bi ba'al. Wa qila al muradu bihim allazina iktasamu tariqal Makka, ko kuma wanda suka raba tabarkin Makka, yasudduna nasa anil islam, suna hana mutane ga musulunci. Wa qala baruhum fil qur'ani, ko wanda suka raba qur'ani suka ce wani gun dabo ne, wa baruhum kuhanatu, wa baruhum shi'ra. To wannan shine da baraban. Amma allazina jalul qur'ana ba alqur'ani ba ne, wanda suka sanya littafin sana a taura.
Kaga lamarin wa'azi ya fice da sabanin ku. Yanzu mutum da yawa ya zo allazina jalul qur'ana, zaka ce qur'anin ne, to ba qur'anin ba ne, littafin su ake nufi. Kaga an ambaci qur'ani da littafin su, ba kaga ana faɗa ga annabi Dauda, Allah yana cewa ya hore wa annabi Dauda qur'ani, in aka lafta alfadarinsa, raƙuminsa ko dokinsa, kafin a ɗora sirdi sai ya soke qur'ani. Ta ga ba qur'ani ake nufi, zabura ne. Wannan da aka kama da qur'ani zabura ne. Ina fata kun fahimta. To kuma sannan mu ma qur'anin ayan bace da Linjila, aka ce al'umman da linjilansa tana kirjinsu, linjilansu tana kirjinsu. To kaga alqur'ani yake nufi da wannan Linjila. To yasa duk gurare irin wannan in ka zo sai ka mai da hankali. Eh, shine zai zama da yanki yanki ya ka yi.
فوربك لنسألنهم أجمعين.
Wa rabbika, rantsai da Ubangijinka ya manzon Allah. Allah ya ce la nas'alannahum, duk zan tambaye su, za a tambaye a turawan, za a tambaye yahudawan, duk ba wanda Allah zai bari sai ya tambaye su baki ɗaya. Suwalun tambaya ne to bibu na uzurtawa.
أما كانوا يعملون.
Amma kanu ya amaluna, da abin da suka aikata na alkhairi ko na sharri sai an tambaye su.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Wanda da aka isiya manzon Allah bima tumaru, da abin da aka umarce ka bi ijaharan bihi, da abin da aka ce ka bayyana ka bayyana, wa amri ka shudar da shi, wa adirka kawai da kai an mushrikin da mushrikai. Haza qabla amr bil jihadi, wannan din kafin a umarci annabi ne da yaki aka yi haka. Inna
إنا كفيناك المستهزئين.
Ka ga wayannan da suke ma ibgilanci, to Allah ya ce za mu yi maganin su. Haka haka duk wanda suke wa annabi ibgilancin nan, kowa da irin masifar da ya same shi, kuma gaba ɗaya suka mutu daga mutanensa suke masa ibgilanci. To wayannan mutanen ba wanda ya wanzu daga ciki, kowa sai da ya mutu. Wani kafan ya kumbura, wani mahi ya soke, wani kibiya ya soke, haka dai. Bai ga bihi lakin kullum minhum bi afatin da masiru. Ko musu ne akwai Walidu dan Mugira, akwai Asi dan Wa'ilu, akwai Idi dan Qaisu. Malamai suka ce Idi dan Qaisu, akwai Aswadu, shi ma yana daga makiyan annabi dan Awwa dan Abdul Muttalibi. Sannan akwai Aswadu dan Abdul Yagusa. To wayannan su ne wanda suke wa annabi izgilanci gaba ɗaya, kuma an ga gari yanzu ba su kai labari ba.
الذين يجعلون مع الله إلها آخر.
Allazina su ne wa'inda yaj'aluna suna sanya ma Allah tare da Allah ilahan akaran, wani Allah daban. Sifatu wakila mubtada ne wani taran mani yi ma'anar shartu ai daga ladal ba'u bi kabarihi wa huwa.
فسوف يعلمون.
Da sannu sa ana sani fa aqibatu amrihim fa ka sa ga ƙarshen lamarin su fa.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Allah ya ce wala kada haƙiƙa ya manzon Allah leta haƙiƙi saboda tabbatarwa na alamu, Allah ya ce mun san annaka yariqu sadraka, ƙirjinka fa yana kunci, bima yaquluna, da abin da mutane suke gaya ma min al-isti zai na irgilanci wata kazibi da ƙaryata, mun san kirjinka yana kuntata.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Fasabi mun da bizan ka cuɗanya da tasbihi bihamdi rabbika, gode Ubangijinka, qul subhanallahi wa bihamdihi wa kun min sajidin, ka zama daga cikin masu sallah. Wa abun rabbaka.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Wa abun rabbaka, kai ta bauta Ubangijinka hata ya ce ga legina har mutuwa ta same ka kana kan wannan. Wanda ban sani ba da yawa sun zo sai ka ce wa abun rabbaka hata ya ce ga legina, wai kana bauta Allah har yaqini ya zo, in ka kankance sai a bari. Sai ne kaga wasu mutane daga cikin mutanen mu sai ka je sun bar ibada, ai ya dogara da wa abun rabbaka ta ya ce ga legina, ai dan hakika ne, saboda haka ai yanzu ya daina ma sallah, ya daina ma kaza. To ba haka ake nufi da ayar ba, wanda bai sani bai sani, kai ta bautawa Allah har Allah ya sa ka koma ga Allah. Shikenan wanda ya fassara ta wannan haka shi da Allah. Amma abin da ake nufi kai ta bautawa Allah har a ce a yau an kwantar da kai a kabari kana ibada. Ibadan Allah ba wanda za a sauke a kansa, da za a sauke wani da an sauke wa annabi.
سورة النحل مكية وهي 128 آية.
Jama'a, sura ne mai bayanin kudan zuma. An sauke ta a Makka banda wa ina aqabatu zuwa ƙarshe, tana da aya 128. Kowa ya san ƙudan zuma ko? Ko ba ku san ƙudan zuma ba? Wanda ake samun zuma a jikinsa? A yi ne ƙudan zuma. Tana da asali.
Malamai sun faɗa asalin wannan tsutsan nan ne na Annabi Ayyuba. Tsutsan nan guda biyu, ɗaya ta kama hantarsa, ɗaya ta kama zuciyarsa, wanda ya addu'a. To ɗaya tsutsan da mala'ika Jibril ya ɗauka kogi ya jefa shi, sai ya zama kifi. Ɗayan kuma sai aka jefa shi a daji, shi ne juya ya zama ƙudan zuma. Eh, ƙudan zuma asalinsa tsutsa ne daga tsutsan nan da suke cin Annabi Ayyuba. To ya ka juya ya zama haka. Kuma zuman da kake sha a jikinsa fa ba wai ruwa ba ne, amai ne. Amai yake yi, in ya ɗan yayi amai shi kenan, ya tara aman nasa. To kuma mutane sai su koma su sha. In an ga dama a ce maka zuma, in kuma an ga dama kuka fito fili sai a ce ma aman kuda ne. To kaga aka ce ma aman kuda ne, kaga ba fasaha a nan. Ina fata ka fahimta. Amma duk da haka magani ne, saboda yana kiwo da itace 1000. Duk lokacin da mai magani ka je gunsa ya ce jinyar nan naka fa sai mun hada da itace 1000, to gurin ka kawo masa zuma. In ka kawo zuma ya ci itace 1000, shikenan Allah ya hutar da al'umman Annabi. Ka daina wani kwane-kwanen itace 1000, an daina nema yanzu, an ci gaba, zuma kurin ake nema. Ya ji ya ci wancan furen, ya ci wancan furen, ya ci, yana kiwo da itace 1000. Duk lokacin da ka zuba zuma a maganin da aka baka, to daidai yake da ka nemi ice 1000 ka haɗa magani da shi. In ba za ka iya neman ice 1000 ba, nemi zuma, ya ci ice 1000. Eh, amma idan nonon raƙumi ne, to yana daidai da itace 313. Eh, yi raƙumi yana kiwo da ice 313. Nonon saniya ba yana kiwo da itace 80. Ka ji bambancin yi saniya da ice 80 ne, raƙumi 313, zuma 1000. Shi yasa to ka ji zuma da gari an ce magani ne, kuma za mu tarar da yi gaba kaɗan banda wai na akabatu. To mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
أتى أمر الله فلا تستعجلوا.
Lama iza ba da al mushrikun al azaba, yayin da mushrikai aka musu jinkirin azaba, nazala sai wannan aya ta sauka. Allah ya ce ba dai maganan azaba kuke wa, sai amrullahi, al'amarin Allah, azaba ai ta zo. Azaba ta yin kiyama wa ta sai aka zo da ita da sigan mali li ta haqiqi hukuki, saboda tabbacin aukuwansa, ai qurba hukusancin sa. Fala tasajilu, ku daina garajen nema, tadlibu, ku daina neman azaba kabla yinihi, kafin lokacin sa bai yi ba. Fa inna wajin azaba mai aukuwa ne, la mahalata, ba makawa. Subhanahu.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Subhanahu tanzihan lahu, tsarkakan zarki ya tafi daga sarki Allah wata alai maɗaukaki, amma yi shirku na bihi gairuhu, da abin da kuke tara Allah da wani.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Yunzil mala'ika da Allah yine yake saukar da mala'iku, shine amma Jibril ake nufi. Bin ruhi, da wahayi, min amrihi, daga umarninsa, ai bi iradati, da nufin Allah. Alaman ya shawo min ibadi, ga wanda ya so daga bayan sa, humul anbiya, wa su ne annabawa. Anan biru, Allah ya ce kai gargade kawai hulku fara. Ka tsoratar da kafiran maka baya manzon Allah bil azabi, da zuwan azaba, wa alamu, ka sanar da su. Annahu, yanda sha'anin yake, la ilaha, babu wani sarki abun bautawa da gaskiya illa ana fattaquni. Allah ya ce ku ji tsoro na, ku koma sai dai shi.
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون.
Kalaka samawati, Allah yi ne ya halicci saman nan bakwai wal arda da kasai bil haqi, akan gaskiya, mu haƙiƙan akan gaskiya. Ta'ali ya ɗaukaka amma shirku na bihi, da abin da kuke tara Allah da yi min al asnami, na dangane da gumaka.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Kalakal insan, Allah ya halicci mutum, shine Annabi Adam, min nudubatin, daga nuduba, ba Annabi Adam ba, zuriyan Annabi Adam, min nudubatin, daga dugo na mani, ila an sayyarahu, kuma yau da gobe a mai da yi kauya mai ƙarfi, shadida, mai tsananin ƙarfi. Fa idza huwa, amma yi mutum za a gan shi kasimu, mai yawan rigima ne, shadidul husuma, mai tsananin husuma ne, mubina, abayyan bayana abi na bai bazi, yana kore tayin kiyama. Qailan, yana cewa man yuhiyal izama wa hiya ramim walan ama.
والأنعام خلقها.
Allah ya ce lan'ama, kun ga dabbobi, mu ne muka halitta muku shi. An ga lan'ama kamar raƙumi da taguwa, sa da saniya, tunkiya da rago, akuya da taure. To wayannan su ake kiransa da lan'am, dabbobin jin daɗi. Kalaqaha, Allah ya ce mu ne muka halatta muku su.
لكم فيها دفء ومنافع.
Lakum ku ɗin nan min jumlatin nasi, daga duk taron mutane, fiha dif'un, akwai abin da za ku samu, tastadfi'una bihi min al-aqfiyati, wanda za ku yi jajikinsa ku yi bargo, wal ardiyati, da barguna, min ash'ariha, daga gashin, wasu wabiya, da sufun nan mai lauyi kamar auduga, duk za ku yi bargo, za ku yi riga ku amfana. Wana manafi'u, kai bayan wannan ma akwai amfanuwa min nasali na 'ya'yan, wa durri, da kuma nonon, wa rukubi, da hawa.
ومنها تأكلون.
Wanda wasu daga cikin mata kuluna, za ku yanka ku ci, kamar rago, kamar tinkiya, sai ka yanka ka ci kayanka. Allah ne yadda, kuma su ma rai ne da su, amma an yadda ka salwantar da ransu don biyan bukatanka, saboda alfarman da Allah ya wa ɗan adam.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Wala kun fiya jamalan, wani yayin ma da su ake ado, ai jamalan zinatin, hina turihuna turiduna ila marahiya, yayin da suka ji zuwa makiya, bil ashi, da mare ce ma ana ado da su. Duk lokacin da bafulatani aka ce ya gama kiwo, ƙarfe 5 yayi, shanunsa sun je sun sha ruwa, sun ci ciyawa, sun bari shi jikin saniyan kadai zaka ji kanshi yake yi, saboda mu muna yawan kiwo. To daga zarar nan idan ka dawo, bafulatani zai dawo da shanun nan ya fice gaba, shanun suna bin sa ɗan nan lokacin abin alfahari ne. Ya za ga yana haka da sanda yana kaɗa kai, in ya waiwaya ya ga cikin wannan ya cika, yana riƙi riƙi, to mala abin ado ne. Za ga yana lai yana tafiya, yadda ka san ya ci ya goyi yake jin daɗi saboda ganin cikin nasa, abin ado ne, in ji Allah. Wa yana tusrihuna, yayin da kuma gari ya waye, sun yi kiwon asuba sun kwanta, sunan sangallo, ƙarfe 9 ko 10, bafulatani ya je ya sha nono mai kyau, a haɗa masa da wani biski ya ci, ya ji ya ƙohi. Bayan nan malam ya tashi kaɗa sandansa ya ce kai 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 kai, duk kowanne su tashi a gida ya fita da su, suna bin sa, zai fita da su kiwo. Allah ya ce lokacin ma abin ado ne. Eh, hina tusrihuna, yayin da za a fita su zuwa makiyaya dirga dace da safiya, idan ka gani a lokacin abin ado ne, in ji Allah.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس.
Wata amil asqalakum, ko za ku daura kayan nauyi a malakum, raƙuma kenan. Eh, raƙumin ka malam, ka ɗora hatsi buhu 5 ko alkama buhu 5, malam ka ɗora buhu biya nan, sai ka iya, ka san hilafta raƙumi sai ka iya. Bel za ka nema, idan ka nema bel, to buhun sun tola mai kwano 40 ɗin a na bayan za ka ɗaure, sai ka lafta igiyan ya zama sau biyu, sai ka ɗaure, sai ka ja igiyan ka je kusa da wancan nonon, ka lafta sau biyu ka ɗaure. To in ka yi haka sai da dabara ake yi. To wannan in kai wannan hakan, wai ba daga wannan kurin za ka ɗaura ɗayan ba, in buhu huɗu za ka ɗaura, to sai ka dawo sai ka kawo wannan buhu ɗayan wanda ka ɗaura wannan igiyan a jiki, to sai ka jawo yi ma wancan buhu ɗayan, sai ka jawo ka zargo da igiyan kan wancan. To in ka zo da wancan, to yi kenan, wancan sai ka ja igiyan, wannan ma ka ja, ba za ka ja ba. To sai ka ce wani ɗan ɗaga man nan, yana ɗaga nan kuma in ka ja da ƙarfinka sai tamfun ɗin ya matsa shi, sai tamfun ɗin ya matsa. To za ka ga ko raƙumin yana kwance babu wannan hatsi buhu biyun sun bar ƙasa. To sai ka samu ka yi dabara ka ɗaure wannan, ka ɗaure wannan. To wannan buhu ɗin kun samu kuɗin lafta za ku yi a kan nan, wannan ma da kai da wannan sai ku yi hannu hannu ku lafta. In kun lafta, to igiyan kuma sai ya biyo bayan. To daidai wajen sirdin nan kuma sai ka ɗan zame su haka, bayan ka ɗaure sun tayi, to sai ka dinga haka da hannu haka, nan ma ka daka ka daga sai ya ƙasa, nan ma ka daga ya ƙasa ya ba da balas, shikenan kai kuma sai ka hau kan haudajinka. To nan gaba babu laifi, duk lokacin da za ka kunce kayan ka sauke, kai kaɗai ma za ka iya, ba wahala. Da ka kunce sai ka ture wannan, ka ture wannan, sai ka sassauta wannan igiyan, ka sassauta, shikenan, ba sai ka sha wahala ba. To yi ne Allah ya ce a lokacin da kuka yi haka, ta amilu askalan, za su ɗauki kayan nauyin ku. Kana yin haka raƙuman nan da kayi magana zai tashi, in dai ya tashi kafansa na gona ya bugi ƙirjin fat, to ya rantse zai kai duk inda kake so. Amma har kai lodin da bai bugi kafan ba, to ka sauke. Eh, wannan rantsuwa kenan, in ya rantse shi kenan. To nan gaba kuma shi kenan ya san ya ɗau kaya, shi kansa ba zai ma faɗa ba. Daga ya ɗau nauyin nan, nan gaba so yake ina zai je ya sauke. To nan gaba kai kuma tunda abin ya fi ƙarfin ka sai lallaba, nan gaba kuma sai bismillah. Daga an yunkura an baka sani tayin nan da zai yi kana kai, in ba kai gwani ba ne, to sullubewa za ka yi, sai ya cafke ka da wuya. Amma ka iya, to ka sani sai ka ja wannan kugun sirrin. Eh, kuma ya miƙe gaban kuma ƙasa za ka yi in baka iya ba nan ma. To amma ya koma ya balance ya tsaya daidai, za ga zatin wuyan ya fito ya zama kamar na toron giwa haka. To.
To lokacin da ya kai zai daidai ya baje kafarsa ya yi fitsari, to nan gaba shi kenan sai ka yi bismillah bismillah maje kai kuma ka iya shi kenan. Maza sai ka yi ƙoƙari ka nade kanka, ka nade har wuyanka, saboda a sama kake akwai kura. Inda wani gilas kuma sai ka sa nan gohin ma ka nade, kai amawali ba inda za ka bari sai gurbin ido. Eh, dan za a yi tafiya nan gaba kuma sai ka gyara yan sharaka da dan nadin rawanin ka yi kar. Daga nan to shi kenan kuma sai a fara tafiya ana da yi ana tafiya. In Allah da zan gaba za a yi ta tafiya. In ya taba bi ma dugun tafiya ne ma ba zai bar hanya ba. Idan kana so ka yi barci, to in ka gaji shi kenan yana wannan barci zai ɗauke ka. In ba ka so ka yi barci, hakan da zai sai ana ka barci. Sai ga ana tafiya, an je rairayi ma ba za a gane ba, in ka je fako ba za a gane ba. Ana haka malam kaman ba kaya aka ɗauka, an ɗauka an ɗauke ka. Allah ya ce na muku wannan ko da kuke da buƙata ku yanka ku ci, kuma ya ɗauka muku kaya, kuma ya kai ku wani gari. To Allah ya ce ya kamata a gode mana. Wata amilu asqalakum ila baladan, zuwa ga lardi lam takunu baligi, wanda ba za ku iya kaiwa ba, wasilina ilai ala ghairi iblin, in dai ba raƙun ba za ku kai ba, illa bi shakil anfusi, sai dai fare yayi wahala bijadiya an wahala da ita. Inna rabbakum
إن ربكم لرؤوف رحيم.
Inna rabbakum, kaga ubangijin mu la ra'uhum yawan rangwame ne. Da ba rangwame Allah zai ce kar mu daura musu kayan, amma mu daura musu kaya kuma mun sana muna so sai mu sayar. Rahimun bikum, mai jin gaisin ya haisu kalaka, yayin da ya halatta muku da kuma aka ce naku ne. In ba dan Allah ya sa raƙumi namu ba ne, ka isa malam ka mallaki raƙumi? Ai raƙumi ɗaya yana da ƙarfin mutum 200 yayi. A wane mutum raƙumi malam? A sai amala raƙumi ɗaya ka gani ɗaya, amala ɗaya na raƙumi, Allah an gaya ma kai ka san da ƙarfin yake, ransu ya baci. Abinda mun gani a wannan garin a mai gatari na sai wani raƙumi malam da ransa ya baci ya ɗauki amalanke ba amalanke ne ba da ya haka da kai cilla ya cal, bai san ma ya ɗauka ba malam. Kuma fira ya kai wannan ya zanna ba kowanne ya kai haka. Wannan ya kama kanka yadda ka san kaman balo, in ya matsa za ka ga abin nan ɓargo yana zuba, sai raƙumi ya yi. Ba taɓa yin karo da mota raƙumi ya yi karo da motan ya tashi daga aiki ba, babu shi. Duk motan da ya zai bugi raƙumi daga nan ya daina aiki. Ko da raƙumin faɗa masa zai, amma motan ya gama. Raƙumi malam, har Allah ya baka iko kana hawa, ba za ka gode wa Allah ba, ya fi ƙarfin mutum. Abin nan yana tafiya ya gane ba mai shi ba ne, haka zai fa duk girman kamar ya haka, in ya haka hukunan ɗauka zai yi. Kaga wannan hulan Allah ya fi nauyi. In ya wawa ya ɗauki mutum, Allah daidai yake da wannan hulan, kunan ɗaukan ka zai yi haka ya cillar. In ya ga dama kuma ya riƙe shi kenan. In ya haka ya riƙe ka minti ɗaya sai ke ka ba rai. To amma Allah ya yarda saboda ƙarfin ikon Allah, saboda san da muke wa annabi, alfarman annabi, Allah ya hore mana shi. Na'am.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Wa kalakal kaila, Allah ya halarci doki, wal bigala da alfadari, wal hamira da jaki, wayannan kuma in ji Allah litarkabuha, hawa za ku dinga yi wazina, ku yi ado da su, ku yi ado, ku yi ado da idan doki yanzu har yanzu ba taba ganin mutum ya hau doki kwarjinin ya tafi ba. Ko marsandi ne da kai, in dai an ga mai doki shi za a bari a kalla kap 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 kap, bare ma yana tafiyan takama. In ka iya tafiya da himanan, ai ba za ka bari ba. Linzamin ba daidai haka za ka ja ba, haka za ka na jan linzamin haka, to sai ka ga ka faɗa yana haka yana haka, bayan yana tatar tatar tatar, ba tafiyan aiki haka za ka ja linzamin kana haka sai doki. Idan kuma ka sa masa kaimi ka ɗan taɓa kuma sai ka ja linzamin ka ga yadda za a yi, ga gudu ba dama sai a ɗaga kafa. Dole doki ya zabura daga ka sa kai nan sai ya yi haka, ya razana mana, hankali ya tashi. Idan kuma gudu kake so malam ka sake ka gani rap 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 rap, yanzu nan inda za a kai wa hari za a kai hari. Idan kuma ado dan adan ka hauto ya dinga takama, ya san adan ake so, yana tafiya yana takama, bazai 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 bazai, sai kaga kakara kakara kakara, ku gabara ku gabara, dan ado aka hau. Bare ma dan barazan ka hau bayan kamar mota yake bunas. Idan kuma doki ne irin na larabawa, to wannan kuma sai ya za ka je ka ji haniniyan doki mala tsini ba. In ka ji wannan haniniyan tsini yake yi abun yaƙi. Ai dokin da suka saba malam sai haniniya, kamar su kera, kamar kilifanta, kamar bikili, kamar kabula, duk wayannan sunan doki ne manya-manya.
Ko haniniyan dokin kika ji ke ma? To Allah ya kawo alfarman manzon Allah. To Allah ya ba mu albarkaci. Eh, Allah ya mana da abin da muke so gaba kaɗan na.
ويخلق ما لا تعلمون.
Allah ya ce akwai za mu yi ma abin da ba ku sani ba. Kamar wannan zamanin namu kenan. Abubuwan hawa Allah ya ce akwai abin da ba a sani ba. To ga yanzu an samu jirgin sama. Da ba san da shi ba, Allah ya sa an ce wata galu mala za a halicci ba abin da ba ku sani su jirgin sama za ka faɗa. Irin su jif motocin nan na zamani. To kaga wayannan abin hawan kuma sun fice wayancan. Irin jirgin ruwa na zamani da aka yi su kala kala. Malam, kamar jirgin sama, kamar jet. A jirgin saman ba kowanne ba ne ba, wayannan jiragen manya manya da kake gani na fasinja ne, ba zai hau su, masu kuɗi ba su hawa ai. Wannan mai manya manya fuka fuki zororo, wannan na kowa da kowa ne ai. Ai manyan mutane jet suke hawa ai. Eh, biliyan 9 ne, miliyan 9,000 shine za ka hau malam. In ta tashi malam, kamar baka san an tashi ba. Ƙabu za ka je ka ƙaf zai tashi ƙaf. Malam, ka je ka ji AC kamar kankara, kamar a ɗakin ka kake. Ba komai in kawo jet. Duk inda aka yi tafiyan awa 2 yayi wannan jirgin da ya tafiyan awa 4. Malam, yanzu nan za ka je ka jidda ka sauka. Shi cikin jirgin nan ne hutun sai jet. A wane mutum, ai jirage ne na zamani wanda ba sa ƙara ba sa komai, sai dai ka ga sirrrr suna tafiya. Yanzu a ci mulamalai kurin sai dai ka ji wulwulwul an zo iya fas. A zo ka ga an sauka an gama sai a fara harka. Ba ka manyan masu kuɗin ba su fita ba sa jin daɗi, ai jet suke hawa. Biliyan 9 ne na hawa, kamar kai ne da motar hawa. Naira miliyan 9,000 ne masu miliyan 9,000 jirgin saman hawa yake. Kamar kai ne irin motar nan ta shiga haka za ka ga kana tafiya. To kaga Allah ya hore su kuma da manyan jiragen ruwa hawan hawa da jiragen ruwa ma an yi na zamani yanzu. Duk an yi su, motocin ma akwai na zamani, ku ne ba ku hawa fa. Suna nan, akwai mota ta miliyan 300 an yi ta. Wanda ya san sunan dan da ku kama min sunan mota ta miliyan 300 wace ce? Mene ne? Kamar ce ko? To wanda ta fito miliyan 300. To jama'a akwai kamar sai bayan sama akwai menene dai? Akwai wani yana nan duk sunan na manta. Akwai na miliyan 80, akwai na miliyan 120. Motoci ne na zamani kurin gaba ɗaya jujjuya su ake haka. Amma wannan jib ɗin namu da kuke gani ba mai tsada ba ne, miliyan 4 ne, miliyan 5 ne. Amma mun roƙi Allah muna tafiya da naka na miliyan 300 mu za a gani. Sai ka ɓata kuɗinka a banza, mun je mun tsaya gun mu za a zo motar miliyan 300 za ka hau, amma mun hau wannan mun fi ka. Kuma mun sun yi sama kama hanya. Da motar miliyan 300 in ka yi saka yi gama kama hanya ka gani, wala ba su yi ba. Ba wanda ya isa daga nan har gyambo za mu je, ba wanda ya sai fice nan. Duk ga su masu tsadan a hanya ba su isa ba. Daga mun gani sai mun kama ka kaman kare za mu shita mashi. Dole mun fice ka ga kura fir. Wallahi ina ga tunda muka kama hanya ko wanda ya fice mu. Duk motar da za ka hau kawo da jib ɗin nan sai mun fice gaban ka. Kuma shi ta ma ita za mu wuce kama shi. Ala Yusuf in ce kama mun shi, ala Yusuf kama shi, ya ce an gama. Kama shi. A ba ne mutum. In mun fice kuma dole sai ka rage tafiya. A baka sa ga gaban ka ba, wannan tayin nama na jin muka fice ya kare. Tafiyar da za a yi na kilomita 2,200 za mu iya cin ta rana ɗaya mu ma da hanya. Kuma ba a san ma mun yi ba. Muna tafiya tana taƙa. Idan motar yau yau ta san ma ana tafiyar. Taƙa take sai dai ka ji cus. Muna tafiya ne ka ji cu ya canja ƙara kurin duk gudun da ake kurin taƙa take yi. Ba ta san ma tana mun yi gudun kilomita 100 mun tsaya ka taɓa injin sanyi garau, ba ta san tana tafiya ba. Allah ne yadda jib kenan ake gaya ba. Mu ma mun gode Allah ne ba mu alfarmar. Kuma ka san abin da za ka yi mamaki, ka ce masu kuɗi sun ji kunya. Ayo ba su suka ba mu bayi. Ba wani mai kuɗi, ka gaya masa ko bana nan ka ce ƙarya yake, ba wani mai kuɗi. Mu muka yi oda inda suke yin muka yi. Wani abu ne ba dai Amerika ba ne, mu Amerika muka yi oda. Ɗaya kaku ne wannan ɗan gidan Alhaji Isa na ina ne? Isa wa? Eh, Isa ga. To ɗansa ne ya mun oda muka ba da kuɗi a Amerika aka kawo ɗaya. Ɗaya Sa'idu Kazare da wani na ba kuɗi a Amerika aka kawo ɗayan. A dai inda suke siyan mu ma muka yi oda, ba Kano ba ne, ba Kaduna ba ne, a can ƙasar wajen.
Muna zaune a kawo ta har kuka da abu dole su kuɗi ne. Ba wanda ya zai riƙe hanya har kuka da abu, kuma nan sai ga karama wanda ban saba ganin irinsa ba. Ni kuma saboda yarda kuɗin na bayar, ban san wanda zai sayo min motan ba, ban san wanda zai kawo. Wallahi suna cewa gayi an gani, aka nuna ni shiga kuɗin. Haka aka yi. Daga baya kuma muka fi dare ma ce don ba su kawo ma yi kenan. Ana na aka loda mota ta kan ruwa. Na fito na buga musu waya, na ce alai alhaji waye wannan? Ce sai da kala rai. Ya ce na mai ce mota ta bayi wa an dora ta kan ruwa. Ya ce a malam ba loda ban ce ina Allah ya nuna ma dora da aka je ce lalle an dora ta kan ruwa. Suna dora ni an gaya min, na ce kayana an dora min, yanzu tana kan ruwa na ganin kayana. Tana zuwa Legas, ce sai da malaka je mota ta an kawo ta Legas. Ya ce malam me yasa kake haka ba ta zo ban ce ka je. Yana zuwa sai ga ta bakin ruwa Legas. Ya ce ga ta nan. Ya ce wane mutum ana ɗaura kayana, ana ban kayana da gani. Ya zo ya sauka lafiya lamun lafiya. Ni na gaya musu an ɗaura, kuma ni na gaya musu an zo da ita Legas. Su wanda suke wadan ko ba su sani ba, kwanan banza suke sha. Bai yadda wani da ya je gani ya gani a kan ruwa an ɗaura ta. Ana nuna min kurin sai ga ya mafarki ga yan kawo an ɗora ta. Aka ce ga motar ka an ɗora za a tahi da ita yau. Na gaya musu ce to gobe mota ta za ta tahi. Suna zuwa aka ce an kawo ta Legas ba. Maza sai da kaje mota ta tana Legas. Ya ce ai ba shi da labari, ka je dai kan ruwa. Yana zuwa ya ce malam na ganta bakin ruwa. Na tambaya ya ce ga tana kan ruwa, an jima za a sauke ta. Ce to daga nan suka haƙura an kawo to. Saboda haka wayannan abubuwan wa takaluku
ويخلق ما لا تعلمون.
Wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Saboda haka an halitta da wani mai kuɗi ne ya ba mu wannan zamanin da mun shiga uku. Ayo in ya kuma yana saba Allah ya za a yi mun yi zama hana shi yasa muke cewa ku nisance su, kar ku yadda. Idan sun shiga jikinku za su fara saba Allah, ba yadda kuka iya, ba yadda kuka iya. Amma yanzu kaga yan da fenda muke, duk laifin da kake sai mun faɗa. Kaya abu kaza, kaya abu kaza, kaya abu kaza sai mun faɗa. Ka hana sallah sai mun faɗa, ka hana azumi sai mun faɗa, ka hana ashim sai mun faɗa, ka hana sallan juma'a sai mun faɗa. Mu ko baka ba mu komai ba, ko mu ba yaron ka ba ne, ko ba ma ƙarƙashin ka, wala sarki wala mai kuɗi. Mu je.
وعلى الله قصد السبيل.
Wa ala Allah bisa ga sarki Allah ƙasa da sabil, kyakkyawar tabarki tana nan. Ai bayanin ɗariƙil mustaqimi na tabarki madaidaici yana gurin Allah.
ومنها جائر.
Wa minha as-sabil ja'ir, mummunan hanya ha'idan wanda ya bauɗe ana istiqama daga barin tsayawa, shi ma yana nan ga Allah. Walau sha'a
ولو شاء لهديكم أجمعين.
Walau ya da Allah ya so fa hidayatukum ya hidaya da ku la da ku da ya hidaya da mu. Ai ne ƙasar da sabili zuwa ga tabarki kyakkyawa ɗin nan ajma yana baki ɗaya fata ta duna kowa da ya shirya duk tiyarin minkum da daɗin ranku. To ka gani, to Allah bai so hakan bai shirye da kowa da kowa ba. To zai mu tsaya nan ko? Allah ya ba da lada. To jama'a yau annabi salati ko? Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi karama. Bismillah da kulhu kafa uku, kursiyu kafa ɗaya ɗaya. Fatiha da salatul fatihi. اللهم إني أسألك بأن أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لفا jama'a ji a yi sallah mu dawo mu duka kuma mu danna addu'a. Eh, Allah yarda alfarman annabi Muhammad.